To a jamhuriyar Nijar a ranar Talata 16 ga watan Afrilun 2024, ƙungiyoyin 'yan jarida na gwamnati da masu zaman kansu sun kafa wani ƙawance da ake kira tsarin shawarwari na kafofin watsa labaran ƙasar. To da fatan za ku rattaba mana subscribe da kuma danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Taron kafa wannan haɗaka ya gudana ne a ɗakin taro na ƙungiyar Rotab da ke birnin Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar. 'Yan jarida da masu kula da na'ura da masu gabatar da shirye-shirye da kuma makamantansu na gwamnati da masu zaman kansu sun ɗauki niyyar kafa wannan ƙawance. Mahalarta taron sun kafa wannan ƙawance bayan shawarwari tsakanin ɓangarorin biyu kan makomar aikin jarida a jamhuriyar Nijar da kuma yadda ƙwararrun 'yan jarida maza da mata za su ƙara nacewa wajen tafiya da aikin su na ilmantarwa da faɗakarwa da nishaɗantarwa da kuma kyautata 'yancin faɗin albarkacin baki a cikin wannan lokaci na sake ɗora jamhuriyar Nijar bisa sabuwar alƙibla ta kishin ƙasa. A cewar shugabannin ƙawancen, sun ɗauki matakin ne domin kare muradan ma'aikatansu da kuma kasancewa masu shiga tsakani wurin warware matsalolin da ka iya tasowa da kuma neman hanyoyin ƙara kyautata jin daɗi na ma'aikata a kafofin sadarwa na gwamnati da masu zaman kansu. Ƙawancen 'yan jaridar ya ɗauki alkawarin mai da hankali wurin horar da mambobinsu kan sanin makamar aiki, sanin dokoki da sharɗa na aikin jarida, domin ganin 'yan jarida sun zama masu tantancewa da neman sahihancin labari ta yadda labarin da za su baiwa al'umma zai kasance labari mai taimakawa ga ci gaban ƙasa da zaman lafiya. 'Yan jaridar na wannan yunkuri ne a daidai lokacin da sojoji suka ƙwace iko da mulkin jamhuriyar Nijar, wani mataki da ake ganin a wasu lokuta na kawo tasgaro ga 'yancin faɗin albarkacin baki da ma ayyukan jarida a sassan duniya ko kuma inda aka samu juyin mulki. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗa wa sakataren harkokin wajen Birtaniya David Cameron cewa ƙasarsa za ta ɗauki mataki da kanta kan harin da Iran ta kai mata. Ya ce gwamnatinsa za ta yi dukkanin mai yiwuwa wurin kare kanta yayin ganawar da gwamnatin Birtaniya ke fatan za ta sa Isra'ila ta sassauta kan batun harin. Mr. Netanyahu ya jaddada cewa za su rama harin makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da Iran ta kai musu a ranar Asabar. Mr. Cameron ya faɗa masa cewa duk martanin da za su mayar ya kamata ya zama cikin nutsuwa kuma maras girma. Wata babbar kotun jihar Kogi ta hana hukumar yaƙi da rashawa a Najeriya kama tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello. Mai shari'a IA Jamil shine ya bayar da umarnin yayin zaman da kotun ta yi a yau Laraba, da ta ba da umarnin hana tsarewa da kuma tuhumar tsohon gwamnan. Alƙalin ya ce yunkurin tauyewa Yahaya Bello haƙƙi haramtacce ne har sai kotu ta ba da umarnin yin haka, kamar yadda kafofin yada labarai a Najeriya suka rawaito. Sai dai jami'an hukumar na can sun yi wa gidan tsohon gwamnan ƙawanya a unguwar Zone 4 da ke birnin tarayya Abuja. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa gwamnan Kogi na yanzu Usman Ododo ya ziyarci Yahaya Bello a gidansa, kuma tuni rahotanni suke bayyana cewar ya fita tare da tsohon gwamnan na jihar Kogi, abin da ya sa jami'an na EFCC da suka yi wa gidan tsohon gwamnan ƙawanya suka watsi. To wata babbar kotu da ke jihar Kano ta ɗage sauraron tuhumar da ake yi wa tsohon gwamnan jihar kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje. Bayanai sun nuna cewar kotun ta ɗauki matakin ne saboda rashin sanar da waɗanda ake tuhuma batun shari'ar. Mai shari'a Malam Usman na Abba shine ya ba da umarnin ɗage ƙarar zuwa ranar 29 ga watan Afrilu bayan da lauyan mai gabatar da ƙara YA Adamu ya sanar da kotun cewar dukkan yunkurin da suka yi na sanar da waɗanda ake ƙara ya ci tura. Sai dai lauyan Ganduje Barista Musa Lawal ya ce tun da fari rashin sanar da su ƙarar da aka shigar shine yasa suka ƙauracewa zaman, amma yanzu suna jiran a sanar da su. Gwamnatin Kano na tuhumar Ganduje da matarsa da ɗansa da kuma wasu abokanan aikinsa da aikata laifuka guda takwas waɗanda suka danganci cin hanci da rashawa. Rundunar sojin Najeriya ta ce dakaranta sun tarwatsa wani yanki da mayaƙan Boko Haram da kuma 'yan ƙungiyar ISWAP a yammacin Afirka ke da ƙarfi a jihar Borno. Wata sanarwa da rundunar sojin ta fitar a shafinta na X da aka fi sani da Twitter ta ce dakaranta na Desert Sanity 3 sun tarwatsa wuraren ne da ke ƙauyen Gumni, Kawaran da kuma sassan Mangu da ke dajin Sambisa. Duk da irin barazanar da sojojin suka fuskanta akan hanya na ababen fashewa da aka binne, sun ci ƙarfin 'yan ta'addan inda suka yi musu lugudan wuta tare da tarwatsa wuraren nasu.
Sojojin sun samu nasarar ƙwato muhimman makamai da wasu kayan aiki da suka hada da motoci guda biyu ɗauke da bindigogi, wasu ababen fashewa guda biyu da kuma wani bututun gurneti na roka da ya ƙone. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya zargi Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ƙoƙarin ci gaba da zama a kan mulki ta hanyar janyo fargaba a yankin. Kalaman nasa na zuwa ne a lokacin da shugaban ofishin siyasa na Hamas, Ismail Haniya, ke shirin kai ziyara a ƙasar a matsayin babban baƙo ga shugaba Recep Tayyip Erdogan a makon nan. Mr. Erdogan ya soki shugabannin Isra'ila tun fara yaƙi tsakanin su da Gaza.